Nake, Jamila nake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan kidnappers.
Eh wallahi.
Kai, duniyan nan, duniyan nan.
Cewa suka yi ba a kawo kuɗin ba kashe shi za su.
Ha'a. Wannan duniyar.
Ni gaba ɗaya hankali na ma a tashe ki, na ma rasa abin da ke min daɗi wallahi.
Dole mu ɗauki mataki. 'Yan sanda za mu je mu sanarwa.
A'a yaya, kar a gaya wa 'yan sanda, sun ce aka gaya ma 'yan sanda kashe shi za su.
Wace irin magana kike yi? A haƙƙu shi ne a gaya wa 'yan sanda abin da ya faru, saboda su kansu gargaɗi suke yi 'yan sanda kullum suna faɗakar da mutane cewa idan irin wannan matsalar ta samu a fara rahoton gurinsu. Wannan abin nasu da suke yi tsoratarwa ce da kar ka gaya a polis, amma su ma kansu sun san cewar 'yan sanda na yin aikinsu.
Yaya, a nemi kuɗin a basu.
Nawa?
Miliyan 15 ɗin?
Ina wahala.
Miliyan 15 za mu ɗauka mu je mu basu? Ai babu ita ma. Don haka a je a gaya wa polis kawai ga duk abin da suka ɗauka na bincike shi ya fi.
Na gani.
Kin ga Jamila, wallahi ko naira ba zan bayar ba. Kuma sai na sanarwa da 'yan sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Amma ai baki lalace ba.
Agaje ni sarki na, ina wahala, ina wahala. Jamila nake, Jamila nake.
Nafisa, haƙƙin uba ne ya kula da tarbiyyar ‘yarsa, ya ba ta ilimi, ma'amalarta, ƙawaye da duk sauran al'amuranta na rayuwa. A duk lokacin da aka haifi yarinya tana jariri, mahaifi yakan ɗauke ta ne yana farin ciki, yana murna, yana jin daɗi. Haka kuma haƙƙina ne a yanzu in aurar da ke ga wanda miƙa ki ga wanda duk ya nuna yana son ki zama abokiyar zamansa. Amma kamar na ga kin kasa fuskanta. To, saboda haka ni abin da nake gani yanzu, tunda dai haka ke ganin ya ƙi yiwuwa, to daga yanzu na zara hannuna. Duk abin da kika ga za ki yi, ki je ki. Domin kin ga dai ke ba yarinya ce ƙarama. In kin yi daidai kin sani, in ma kin ɓata kin sani, kin mallaki hankalin kanki. To ba zai yiwu in zauna in dakata taki kawai ki samun hawan jini ba. Gaskiya ba zai yiwu. Tunda dai haka kika zaɓa, to shikenan, na zara hannuna daga yanzu. Shikenan.
Ba za a yi haka ba. Kar a yi haka don Allah.
To ai ina ganin haka tafi so. Saboda haka kawai ina ganin abin da za a yi kenan.
Dai haƙuri. Dai haƙuri malam. Yi haƙuri.
Nafisa, ki saurare ni da kyau abin da zan gaya miki. Wannan yaro Najib, idan bai turo gidan nan magabatan shi sun zo neman auren ki ba, ki fita harkar shi, kar ki ƙara kula shi. Nafisa, idan kika ci gaba da kula shi, ni da kaina zan ce miki ba ruwana da ke. Ba kuma ruwana da ke ɗin. Tashi ki shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka fi mu sanin komai. Allah ka shiga cikin al'amarin nan. Yanzu ina Jamilar take?
A ita Jamila yanzu ta tafi gidansu inna.
Na san idan ta je gida yanzu za a yi magana cewa a kai ga hukuma.
Inna, ai dole ne sai an je a yi bincike matuƙar ana son fitowarsa.
Dan Allah dan Annabi kada a kama kowa a cikinsu, kar kuma a zargi kowa. Duk inda yake yana tare da Allah, babu kuma wanda ya isa ya cutar da mutum. Babu kuma wanda ya isa ya tseratar da bawa sai Allah in ya so.
To inna, kin san fa binciken 'yan sanda yana da tsarabe-tsarabe. Matuƙar aka je aka yi bincike, to har matarsa ma sai ta shiga zargi.
Shi yasa na so a zo gida a yi addu'a a bar ma Allah komai. Ba sai an kai ga 'yan sanda ba. Ko da 'yan sanda ko babu, in Allah ya so kuɓutar da shi zai kuɓutar da shi.
To amma inna, ai Allah ya ce tashi in taimake ka.
Mu dai addu'an nan ta neman tsira shine tashi. Ka tafi ka samu Malam Mahmud mai kiran sallah. Ya taya mu da addu'a a zo a yi sauka. Duk inda yake Allah ya bayyana shi. Hankalin mu ya kwanta, na wani ma ya kwanta.
Ya kuka yi?
Hajiya, sun fara aikinsu. Don sun fara bin diddigin bincikensu gaskiya, kuma da alama za su yi ƙoƙari. Yanzu na dawo ne saboda za mu koma da Jamila, suna buƙatar su ganta. Saboda akwai lambobi da za su bi diddigin wanda aka kirawo ki da kuma dai irin bincikensu dai na sirri dai da suka san me za su yi.
A'a yaya, sun min gargaɗin kar a kira su, in aka kira su za su kashe shi.
Da Allah dan Allah kar ki damu. Wannan abu ake yi yadda ya dace. Kuma wannan abin bin diddigi suke da duk yadda ke san suna ta tsatso labarinsu da duk wasu bayanai da suke so su samu, amma fa cikin sirri. Babu wanda ya sani. Ba wanda ya sani. Don haka ki tashi mu je police station.
Jamila, ki kwantar da hankali, kin ji? Ki dinga karanta Ayatul Kursiyu da hailala da salatin Annabi. In Allah ya so ya yarda ba abin da zai faru, za a gan shi, kin ji ko? Allah ya ba abin da zai faru.
Babu ma Insha Allah.
sai an ma gan shi. Allah ya sa.
Insha Allah mu je.
Ki haƙuri ku je.
Ko ina habibi na zo.
Ni dai ba sai na zo ba dai ko?
Babu tabbaci gona ne Jamila zo gona. Ina wahala, ina wahala.
To, saboda haka ni abin da nake gani yanzu, tunda dai haka ke ganin ya ƙi yiwuwa, to daga yanzu na zara hannuna. Duk abin da kika ga zaki yi, ki je ki, domin kin ga dai ke ba yarinya ce ƙarama. In kin yi daidai kin sani, in ma kin ɓata kin sani, kin mallaki hankalin kanki. To ba zai yiwu in zauna in dakata taki kawai ki samun hawan jini ba. Gaskiya ba zai yiwu. Tunda dai haka kika zaɓa, to shikenan na zara hannuna daga
Rayuwa tana ƙina, zuciya tana ƙuna, ba farin ciki gona, babu walwala gona. Ina wahala, ina wahala.
Ni fa hankali na a tashe ki Sagir. Al'amuran nan suna nema su rikici.
Kaga, ka ƙara kanka ƙwarin gwiwa, ka daina sanya yadda zuciyanka. Matsoraci bai taɓa zama gwani. Ya kamata ka nutsu ka je ka ji yanzu ya ake ciki. Ai muna tare.
Ka san fa matsalolin nan ƙara ninkuwa suke, kar ka ji ko da yaushe yadda gabana ke faɗuwa. Ina cikin damuwa Sagir.
Kwantar da hankalinka abokina, tsoro na kada hankalin mahaifiyarku ya tashi.
Hankalin inna a kwance yake, amma na yi mamaki yadda bata ɗaga hankalinta ba.
A dole hankalinta ya tashi, haƙuri da juriya kawai na iyaye shine sa ba ta nuna ba haka.
To, Allah ya sa mu dace.
Abin da nake so da ke Jamila, dole ne ki ba mu lambobinsu gaba ɗayansu, sannan za mu bibiyi lambobin a inda suka je suka yi rajista. Shin su waye masu kai wa lambobin rajista don a tabbatar da ahalin waɗanda suka yi wa lambobin rajista?
A'a yallaɓai, don Allah ba na son ma su san an kawo ƙara saboda kashe min mijina za su.
Jamila, ina so ki fahimci wani abu ɗaya. Dole ne fa dole sai kin ba mu haɗin kai. Matuƙar kina son mijinki ya dawo gare ki da ƙoshin lafiya, sai kin ba mu haɗin kai 100% gaskiya zan gaya miki.
To shi kenan yallaɓai.
Yanzu abin da nake so da ki, ki gaya mun da waye da waye abokan mijinki kuma da waɗanda duk yake hulɗoɗi tare da su, su nawa ne kuma ina su waye da waye.
Wai kamar abokansa?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya abokansa biyu kaɗai na sani, sai kuma ƙanin shi guda ɗaya Najib, saboda shi ba mai yawan abokai ba ne.
Muna buƙatar ganin su, dole sai mun neme su, sai sun zo. Sai mun taho da su ko a ina suke.
Yallaɓai, a nan garin suke fa su ma.
To ai ko a ina ma suke muna buƙatar ganin su ne, dole sai mun kawo su.
La ilaha illallah, Rabbi kaliki Allah, agaje ni ya Allah, agaje ni sarki na. Ina wahala, ina
In dai an kawo motocin zan ma magana, kar ka damu, baka da damuwa in dai ni ne. Yawwa, to sai na ji ka. Yawwa. Alaikum salam. Wa, wani kalan mutane ake?
Kamal muke son gani.
Ai, na kwana biyu na gaskiya baya zama, dan ko ya zo ma baya daɗewa ke fita.
Allah, abokin shi fa Bash.
Okay, Bash. Bash ɗazu ma na gan shi ma ina je na ciki.
Allah ɗan kira mana shi.
Eh, hello Bash. Eh, kai bako ne gashi nan a waje yana jiran ka. Okay to.
Assalamu alaikum.
Bash, 'yan sanda ne daga Tudun Wada.
Lafiya da ko yallaɓai?
Lafiya ƙalau. Tambayoyi kawai za ka amsa sai ka dawo.
Tambayoyi. Ok, to dan Allah bari mu ba da sako a ciki, in ya so sai mu fito mu tafi.
Kaga, ai da mun je yanzu, saboda yanzu yanzun nan za mu dawo.
Inna! Inna! Inna!
Yaya, lafiya?
Inna, wasu ne suka biyo ni. Ina sauka da kan adaidaita sahu.
Su waye?
Na inna ban san ko su waye ba, ina sauka daga kan adaidaita sahu suka biyo ni.
Me kai musu?
Yawwa, mu shiga, muna da warrant.
Su waye ku?
'Yan sanda ne daga police station na Tudun Wada.
To lafiya?
Ko wasu tambayoyi ne da muke so ya je ofis ya amsa mana.
Tambaya? Tambayoyin me zai ansa muku?
Kawai zai amsa mana tambayoyi ne akan ɓatan yayansa.
To ai duk ƴaƴana ne. Wata tambaya kuma za a yi masa daban? Ƴaƴana ne da wannan ɗin da wancan duka ƴaƴana ne.
Masha Allah, ta zo ma gidan sauƙi. Duk gida ɗaya ne. Idan muka je da shi ofis ya amsa mana tambayoyi zai dawo.
Haba yallaɓai. Na gaya muku duk ƴaƴana ne da wannan ɗin da wanda ake nema ɗin duk nawa ne. Sai na kuma sai ya tambaya muku kun gaya tambaye shi wata amsa daban. Ƴaƴana ne fa, na gaya maka baka yadda ba ne?
Baba, ai aikin hukuma ne a haka. Idan ya je ofis ya amsa mana tambayoyin zai dawo ai.
Inna in na tafi ba za su bar ni na dawo ba.
Kana ji ya ce in ka amsa tambayoyin da suka yi maka za ka dawo. Ka ansa tambayoyi daidai da abin da suka tambaye ka, kar ka daɗa kar ka raga. Za ka dawo. Ka ji ko?
Kar ka damu abokina. Yanzu za ka dawo.
Kai ku yi masa a hankali mana, yaya haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya Jamila, alhamdulillah. A cikin mutum uku da muke nema yanzu mutum biyu sun zo hannunmu. Mutum ɗaya ya rage, shi ma mutum ɗayan yanzu mun baza komar 'yan sandanmu ko ina cikin gari. Wannan mai tabbatar muke da cewa nan da wasu awanni in Allah dai zai zo hannunmu.
To amma yallaɓai, don Allah ka yi haƙuri kar ka yi musu komai saboda biyun abokansa ne. Ɗayan kuma ƙanin shi ne, uwansu ɗaya ubansu ɗaya.
Hajiya wani kan Allah. Jamila, kar fa ki manta da cewa a wannan zamanin uwa za ta iya haifar ɗanta ta ɗauke shi ta sai da shi. Mahaifi da kansa zai iya haifar ɗansa ya ɗauke shi ya jefar da shi ko ya siyar. Ina kuma ga haɗuwar makarantuwa, rabuwar bakin titi. Ku bar hukuma ta yi aikinta. Duk lokacin da muka zo hukuma za ta yi aikinta sai ku sa ido akan dan Allah, dan Allah. Wannan kuma ba daidai ba ne. Ƙoƙarinmu shine mu ga mun kawo gyara. Ƙoƙarinmu shine mu ga an bi daidai, an bi doka, an bi tsari. Wannan shine kawai.
Yau, ranka ya daɗe, na ce yanzu tun da an samu gaɓar da aka fara binciken nan, to mu za mu iya tafiya kenan.
Ita za ta iya tafiya, gobe ta dawo mu ɗora inda muka tsaya, amma kai muna tare da kai domin kana ɗaya daga cikin wanda ake zargi.
Yallaɓai, yayana ne fa.
Ai na san yayan naki ne. Kar fa ki manta da cewa ƙanin mijinki uwarsa ɗaya ubansa ɗaya yana cikin wannan kesin dumu dumu kuma yana. Ina kuma ga shi ga da yake yayanki. Dan Allah dan Annabi ku ringa barin hukuma tana aikinta. Wannan shi ke janyowa idan hukuma ta tsawara za ta yi abu a ga kaman ba ta yin daidai bayan ku ne ba ku ba hukumar damar ta yi aikinta. Ƙoƙarinmu shine mu ga mun kawo gyara.
A ranka ya daɗe. Kar fa ka manta kes ɗin ma fa gaba ɗaya ni ne na kawo shi. To me na kuma a ciki?
Ƙwarai kuwa kai ka kawo kes ɗin, amma ai zargi muka ce muke naka. Idan muka tambaye mu ka ansa mana yanda ya kamata muka gamsu, to za mu iya barin ka tafiya ka ko yaushe. Wannan shine kawai.
To amma yallaɓai.
Kin ga Jamila. Ki haƙuri. Wannan shine policy ɗinmu, tsarinmu ne a matsayinmu na hukuma mu kare haƙƙinku, lafiyarku, dukiyarku da zamantakewarku. That's it.
La ilaha illallah, Rabbi khaliqi Allah, agaje ni ya Allah, agaje ni sarkina, ina wahala, ina wahala. Jamila nake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafiz din suka riƙe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ce wai bincike suke yi, suka gama mishi binciken zai taho.
To da wanne za mu ji? Eh?
Ga duka ga tsinka jaka.
Mama, kin ga ana kira nan ban ba ma.
Daga, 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 daga da sauri mana mu ji me suke so.
Hello?
Gobe yanzu ki fara irga kwanakin takabarki. Na ce miki kar ki sanarwa da hukuma, amma sai da kika gaya musu.
Me suka ce?
Kin yi wa kanki, mijinki zai zama marigayi, ke kuma za ki zama bazawara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ina habibi na zo na ganka angona, babu tabbaci gona ne Jamila zo gona. Ina wahala, ina wahala,